Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda ake zaman dako, kowa ya ƙosa wannan rana ta zo, ranar tubular sara'ir ga duk wani zindiki maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma dama an ce ba a sanin maci tuwo sai miya ya ƙare. Sannan a inda babu ƙasa nan ake gaddaman kokowa. Batun zama da wannan zindiki maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alamun suna nuna fa mutumin nan fa gaban shi ya fara faɗuwa. Zilliya yake so yayi, yana so ya zille ya gudu ma wannan zaman munazara. To sannan bayan kuma ya riga ya san an mashi kamun kazan kuku, an taro gaba an taro baya. Dan bilalazi duk hanyar da ya bi don ya zille, da ya saba zilliya a baya. To amma ana rantse muku da Allah, in ya ce zai zille wannan karan, to asirinsa ne zai sake tonuwa. To amma akwai abubuwa na wargi da ɗalibansa suke yi wanda ake cewa wa in kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. In baka sani ba, to wannan musiba ce. In kuma ka sani, musibar ma fa ta girma, ta fi girma. To da yawa wayanda suke cewa Allah ya kai mu ranar daga cikin mabiyansa, wasu ma sun fara kariyan cewa fa abin fa sai an hada da addu'a. To kuma addu'a ba za ta ci ba saboda ba kan gaskiya kuke ba. Abin mamaki yanzu ma saboda sabuwar yaudarar da suka ɗauko shine sai aka je ana ɗauko wasu karatuka da Abdul Jabbar, wani karatu da ya taɓa yi kukan munafunci ake yada, ake cewa wai fa ku duba mutumin nan, tsananin fa ya kare ma'aiki, gashi har kuka yake, amma mutanen nan suke cewa zagin manzo Allah yake. Ta da wannan surutan da ake ta yi, suke ta cewa wai yana gaya ma mabiyansu, su ma suna yaɗa cewa ana turo yara su zauna da shi, wanda shi ɗin fa da wayan da ake kwatanta su ɗin ba ko a shekarun da na san ba zai haɗa shekarun da shekarun da ta Sani Rijiyar Lemo ba. Bari a zo ɓangaren karatun da daɗewa a karatun da ƙwarewa a harkar da hankalin da sanin ya kamata. Kai ka san kusa kusa ba za ka haɗa shirin da Sani Rijiyar Lemo ba da irin su Dr. Bashir ba. Wayannan dai ɗin da yake maganan yaran fa su ne daidai da shi, dan ko shekaru bai ba su, in ma ya ba su shekarun ba wani shekaru ya ba su ba. Ala ayi halin, mutumin nan zilliya yake so yayi, kuma billahi lazi ba za ka zille ba. Muna nan muna kallon ka dama hagu da kayan motsi ya mai magana, mu ce a taro shi nan, a dawo mana da shi, zai gudu. Hanya na farko da ya fara bi wajen guduwa, yana so ya amfani da hanya biyu ne, ko in ce zuwa uku, don ya zille. Hanya na farko da yanzu ya fara bi don ya gudu shine yanzu ya ruga a guje ya je ya kai ƙara kotu cewa wai gwamnatin Kano ta zalunce shi. Banda fa maganganun da ya cewa fa a baya kan cewa shi yanzu yana buƙata in dai da gaske ne a masa adalci, a bashi dama ya zauna da wayannan malam. Bayan yanzu gwamnatin Kano ta ba da dama a zo a wannan zaman, kuma ya ruga a guje ya je kotu, wai kotu ta kwato mishi. Har yanzu kaga yana so ya ɗauke hankalin mutane daga wannan zama da za a yi din. Yanzu za a koma rikicin kotu ne. Madadin a zo a zama, yanzu sai a koma ana rikicin yanzu ya za a kwato haƙƙin shi. Kaga yanzu sai a mantar da wannan maganar na zaman, an koma rikicin haƙƙinsa na kotu. Nan ma bata ci ba, labba za ta ci ba. Baka isa ba sai mun gama zama. Sannan za ka je ka kai kotun ne, ka je ka kai kotun a lokacin da muka gama maka tsarara a kasuwa. Batun maganan ka gudu ka zille yanzu ka kai kotu bata taso ba. Wannan maganan tana nan, kuma zaman nan yana nan, sai an yi ta tunda kai ka jango mota. Kuma hanya ta biyu da yake so ya bi ya zille shine yanzu shi dole shi a bar shi ya zaɓi wanda za su yi zaman da shi, ba wai a kawo wanda za su yi zaman ba. To in ba zilliya ba, ya za a yi kai da kai maganan cewa ko Ibn Taymiyya ko Bin Baz? Ko fa ji abin da yake faɗi. Ya faɗa ya ce ko Ibn Taymiyya ko Ibn Baz ya zo ce a yi zaman nan, da ya zo ya ce zai duk kuɗar da zai tattauna, billahi zai kowaye ba zai iya zuwa Ya bashi matsala ba. Kowaye kai da ka faɗa haka, sannan ka zo kuma ka zo kana irin wayannan maganganun, Malam Abdul Jabbar.
Ko bin Baz kai, ko bin Abdul, kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami kunan da na ɗauko, ko bin Baz kai, ko bin Abdul kai, ko Ibn Taymiyya, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya, ba kai ba, billahi da.
To kai da ka ce inda wanda ya isa ya zo, ka ce ko Ibn Baz ko Ibn Taymiyya ko Ibn Abdul Wahab in ba su isa su zauna da kai ba, sannan inda wanda yake ganin ya isa ya zo ya zauna da kai ya zo, ba wai ya je hawan bari. Wayannan mutanen da ka ce in sun isa su zo, kai ka kawo ne bi kulliya, bil kulliya ka kawo shi cewa kowaye in ya isa ya zo zauna da kai. Mutanen nan sun fito sun fi biyar suna nema su zauna da kai, kuma kana cewa wai kai a bakka sai ka zaɓi wanda za ka zauna da shi. To in ba salo na gudu ba, me yasa wayannan mutanen da kake tunanin cewa ba za ka kar ka saka nema tayin ka ki ka zo a ka yadda a zauna da su, kana cewa ko Ibn Baz ko Ibn Taymiyya? Tunda kai ka ce duk wanda ya isa ya zo, mutanen nan suka ce sun isa, to ina naka, meye naka na cewa kai sai ka zaɓi wanda za ka zaman da shi? Kenan banda wane da wane da wane, saboda su kana tsoron su. Don idan ka ce kaddara ka ce kamar yadda kake faɗi sun maka ƙanana, ai ba ta nan take ba. Jama'a ne za su tantance cewa sun maka ƙanana ko ba su yi ba, saboda a lokacin da za a yi zaman kuma an baka tabbacin cewa in ka kayar da su ka kayar da mu. Amma ka ƙi yadda, ka ce saboda sai su wane da wane sun fito. Kafin ma su wane da wane sun fito, ka ruga ka yi kotu, kana so wai a kwato maka haƙƙinka na rufe maka masallaci da aka yi. Wannan wani irin rashin kunya da rashin sanin abin da ya kamata ne. Abin da zai baku mamaki da sha'anin wannan mutumi, yana cewa a zo a nuna masa inda ya zagi sahabi. To amma na sha kunna wannan sautin, amma zan ƙara tuna mutane fa maganan nan fa da ya faɗa ya kamata su saurara.
Mun gun. Ga magana.
Kana magana.
Ina hujja ta ɗari da kaza ka shaci abu daga wai mu ana yana ya ce mu ba mu karyata junanmu. Akwai masu karyata junansu irin sahabbai. Ina hujja ta ɗari da kaza ka shaci abu daga wai mu ana yana ya ce mu ba mu karyata junanmu. Akwai masu karyata junansu irin sahabbai.
Ka zo kana magana, yanzu ga maganan da yake faɗi, akwai masu ƙaryata junansu irin sahabbai. Amma mutumin nan yana cewa wai shi a zo a nuna mishi inda yake zagin sahabbai. Yanzu wannan maganan, in kana da hankali da sanin ya kamata, ya zo ya faɗi wannan magana a gabanka, ya ce akwai masu ƙaryata junansu irin sahabbai. Sahabban da tune namba na ɗaya wajen daraja da falala wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda za ka je ka ji Allah ya kawo aya a cikin Alkur'ani, ba wanda suke namba na ɗaya kamar wa'innan sahabban. Kamar ayar da Allah ya ce huwallazi ayyadaka bi nasrihi, sai ya ce wa bil mu'minina. Allah shine ya taimake ka, ya ƙarfafa ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma mumune. Wayannan mumunan, duk inda ka ji an kira mumunai, wanda za a fara kawo su a nan ba ta farko su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sannan idan mutane suka koma cikin Suratul Anfal, Allah ya magana kan wa'innan sahabban, kuma bil kulliya babu wani sahabin da zaka ce an cire shi a ciki. In ko ka ce an cire shi baya cikin mabiya Annabi, sai ka kawo dalili nassi, tunda mu mun kawo maka nassin da ya tabbata yana ciki. Da Allah ya ce iz yughshikumullahu iz yughshikumun nu'asu amanatan minhu wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'al, sai ce li yutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaytan, sai ce wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbit bihi al aqdam. Nan da ya ce wa sannan nan da ya faɗa yake ce wal yarbita ala qulubikum wa yuthabbit bihi al aqdam. Idan ka koma cikin Suratul Anfal da aka ji ya ce fasabbitul ladzina amanu.
A nan da Allah ya maganan tabbatar da masu imani sai ce fasabbitul ladzina amanu. Nan su waye amanu a nan? Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda wancan ayar da ke cikin Suratul Muhammad ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Su waye ma'ahu a wannan ayan? Su ne wato ainihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ka je ƙarƙashin suran ma, ayar da ya ce wa adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan, Allah ya alƙawari ga wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, minhum daga cikin su. Min tana zuwa wani lokaci da tabi'idiyya ko jinsiya. A nan jinsiya ce saboda ta zo akan sigan jinsin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin tabi'idiyya cewa ba su ba sa ciki, duka sahabban ne. Minhum maghfiratan, daga cikin su, sai ce wa ajran azima. Haka nan in mutum ya koma cikin Suratul Anfal ɗin nan ma, Allah ya ce wallazina amanu wa hajaru, sai ce wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Su waye mu'minuna haqqan a wannan ayan? Su ne sahabban Annabi, su ne wanda suka yi hijira, suka yi jihadi a hanyar Allah, sannan suka yi wato ainihin taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce su ne mumunai na gaskiya, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sai ce wallazina amanu min ba'adu wa hajaru, wanda suka yi imani bayan haka, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, ma'akum, tare da ku, fa ulaika minkum, wayannan suna cikin ku. Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wannan yana daga ciki. Sannan duk wanda ya je karanta a yaƙin Uhud, Allah ya sake magana akan wayannan sahabbai, ya ce wa izgadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Allah ya ce wallahu samiul alim. Nan su waye mu'minina? A lokacin da Annabi ya yi sammako ya fito daga ahalinsa yana tsatsara wajen yaƙi ga mumunai, ana tsatsara wajajen da kowa zai tsaya da sauransu. Su waye mu'minina a nan? Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ka zo a yaƙin Gazwatu Khandaq, a nan ma Allah ya sake ambatan wa'innan sahabban da mumunai, kuma su ne nan ba na ɗaya da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan, sai ce wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Da ya zo kan aya ta wato 25 sai ce wa kafa bil mu'minina alqital, Allah ya isa yaƙi ga mumunai. Waye mumunai a nan? Su ne sahabban Annabi. Sannan a nan gaba a cikin aya ta wato 22 Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Su waye mu'minina a nan? Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A irin wannan bayanin da yake wajen sukan sahabbai, abin mamakin nake so in ƙara muku bayani, hatta cikin aƙidarsa bai fa gama aminta da Sayyidina Abubakar ba, bai gama aminta da shi ba. Na sa kunna sautin nan, amma ina so in tuna ma mutane ne cewa batun maganar mutumin nan ma, batun maganar ma a ce in dan a zauna ne dan shi ya fahimta, wala ba da lokacinsa. Ta bakin wancan mawaƙin ya ce, Nasiru mai sunan shi, sarkin waƙa, ya ce a haɗa shi da mai surutu, amma batun magana a haɗa shi da masu karatu bai taso ba. Yanzu akwai maganan da ya yi kan abin da ya shafi sahabbai kwanaki, ina ga kwanaki na kunna magana akan Anas bin Malik, yadda ya ce ma shi kwata-kwata ma Anas, sayyidina Anas ma Annabi bai san shi ba kwata-kwata. A ina Annabi ya san shi? Bai ma san shi ba. Wanda ina ga maganan nan fa tana nan, bai ma san shi ba, ga maganan nan, bai ma san shi ba.
Aka karɓi nawa na Anas. Anas ɗin da gashi zuwa yau an rasa gwanin da zai tabbata mun eh Annabi ya ma san shi kawai. Ya ma san shi kawai, ita shine abin da nake buƙata. Ba wai ga wata hidima da yawa wannan in zaka kashe mutum ya kawo ga wata hidima da yawa na wallahi bai isa ba. A tabbata min Annabi ya ma san shi. Ba shiru har yanzu.
To ku duba maganan ma Anas ma yana maganan ma fa batun maganan ma a ce Annabi ya san Anas ba ta taso ba. Ba ma batun maganan a ce Anas ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima na shekara 10 ba. Annabi ya ma san shi. Saboda haka akwai maganganun da aka ce yana yi cewa wai shi abin ma da za a tattauna fa sai an gaya mashi da me da me za a tattauna. Kai da ka ɗebo ruwan da yawa, ai duk abin da ka san kayi magana akai ka je ka shirya, tunda ka ce ko da wa za ka iya zama, ba batun maganan ka ce akan me Da me da me za a dauna wannan? Ai kaga shi ma duka alama ce ta rashin sanin ma badafan karatu. Tunda fa kai ka zo ka ce kaza, kai ka ce duk inda wanda ya isa, kuma za a zo a ma tambaya ne ba wai akan abin da kai ba kai magana a duk abin da ka san kai magana akai, dan ka ɗebo ruwan da yawa. Duk abin da ka san kai magana akai, to ka shirya sai an tambaye ka. Yanzu ga ma shi ka ce Anas ba ma a san shi ba, to sai ka shirya cewa idan an zo za a tambaye ka kan cewa ya aka yi ka ce ba a san Anas ba, kuma a kawo maka dalilin da yake nuna ma Anas an ma san shi, sannan gashi ya ma wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima na shekara 10, ka ce ƙarya ne. Saboda haka wannan maganan da ka yi shi ma ba zagin sahabbai ba ne, yabo ne, ba zagin sahabbai ba ne. Yanzu ga maganan da yake akan Sayyidina Abubakar, shakka ma yake kan imanin Sayyidina Abubakar.
Mu muna inda ya take. Taka tsantsan kan lamarin sahabbai wajibi ne kanku ya ku matasa. Wallahi tallahi billahi.
A nan kafin ya zama abin da ya zama ne nan baya irin wa'innan karatu yake cewa ai taka tsantsan kan lamarin sa ba. Abin mamaki shine ya fara hawa kan doron wannan fatawar da ya ma mutanensa. Ya raga-raga da sahabban nan da kanshi yake faɗi kafin ya zama abin da ya zama, kafin ya je an so wancan bakar kwangilar yake cewa ai taka tsantsan kan lamarin sahabbai. Ga fa abin da yake faɗa jama'a, ba mu ne muka magana ne da kansa.
Mu muna inda ya take. Taka tsantsan kan lamarin sahabbai wajibi ne kanku ya ku matasa. Wallahi tallahi billahi. In kuka ka sassaba akan sha'anin sahabban manzon Allah, za ku shiga wutar jahannama ba fitowa. Ba dan su ba da yanzu kuna nan kuna bautar tsumburbura da barbushi. Ku kiyayi kanku da wanda za su dinga sauƙaƙa muku lamarin sahabbai, ba ƙanƙanin abu ne. Ba dan tsayuwarsu tare da manzon Allah ba da bai galaba ba. Na Allah zai iya rubuta mai galaba shi kadai, amma da bai shirya haka ba sai ya ce a haɗa da su. Da irin gudunmawar da kowanne barkan addinin ya tabbata.
Yanzu shi wannan mutumin ya manta cewa yayi wannan maganan ga mabiyansa a baya, cewa ai taka tsantsan kan lamarin sahabbai, kuma mutum yayi kasassaba kan lamarin sahabbai wuta zai je. To kai yanzu me makomanka? Sai ka gaya mana me makomanka. Duk dai bala'in gudun da kake, billahi sai an zauna. Eh, wallahi sai an zauna insha Allah. Sai dai in ka juya baya ka gudu, kuma wallahi kullan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti awil qatli wa idhal la tumatta'una illa qalila. Shine abin da muke gaya maka. Gudun da kake ba zai amfane ka, me yiwuwa kaɗan kwana kaɗan ya rage maka, me yiwuwa kwana kaɗan ya rage maka. Har gwara ka zo a tona asirinka, ka koma ka tuba, ka gyara tsakaninka da Allah, kuma a koma makaranta a karance yadda ake karatun Kur'ani yadda ya kamata, ba wai yadda ake abubuwa ba.
Ya za a halatta mutuncin Sayyidina Ali? Abinda muka zara takobi kenan akai. In an bar wa shi'a shi, to sai mu koma cikinta. In kuma yana cikin mu, to a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da Sayyidi Ali zai bayyana ya ce mun Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
Da Sayyidina Ali zai bayyana ya ce masa Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zai kuma kallon sa a matsayin musulmi ba. Shi wannan ba zagi ba ne, hatta a ce kana shakka akan imanin ma Sayyidina Abubakar. Bari in sake sa muku ji saboda in bi maganan ta ƙarshe yanzu.
To a kare alfarmarsa. Mu duk inda yake za mu shiga gun. Kuma wallahi da Sayyidi Ali zai bayyana ya ce mun Sayyidina Abubakar kafiri ne, ba zan kuma kallon sa musulmi ba daga rana.
To in ba shakka akan ma Abubakar ba, Sayyidina Abubakar ba, ya za a mutumin ne ya faɗi wannan magana? Yanzu ga wannan littafin. Kowa ya san littafin nan, shahararren littafi ne, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Dan Fodiyo. Cikin littafin, cikin bayani akan ya zo bayani akan babi na uku, ya ce fi bayani ma warada anis sahabati wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina min bulugihim algaya fi atba'i sunnati wa jitinabil bid'ati min asari sahaba fi ittiba'i sunnati. Cikin abin da ya kawo, sai kara kawo maganar sa yana baka kala Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu qala lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi. Sai na bake ce babu wani abin da annabi yake yi Wanda ya aikata face ni ma sai na yi shi. Inni aksha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Ina tsoron in bar wani al'amari daga cikin al'amarin Annabi in samu zulliya in fada cikin halaka. Wannan cikin littafin Dan Fodiyo ne, ko yana so ya gaya mana cewa Dan Fodiyo bai fahimci ma al'amarin sahabban nan ba ne? Kai da ka zo ka fahimta, ka zo kai wannan bayanin. Na kawo wannan littafin kwanaki cikin baitin Abdullahi Gwandu, littafin Dan Fodiyo da jihadansa, sai da ya kawo baiti wajen yaban sahabban Annabi. Ya fara a nan, ya fara da bihamdillahi abda'u ma aqulu ala ni'amin alaina la tazulu ala khairil wara salawati rabbi shafi'il khalqi izhalat hubulu. Sai ce wa ashabin lahu wal alu turran biharul judi, sai ce gairu humudu hulu. Sannan ya ce rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu summuhumu shibulu. Sannan ya ce hum kada uru usal kufri kat'an bi asyafin ta'ulu laha nusulu sihamun murhifatun nafizatun tu'ayyiduhum wa tahtuhum khuyulu. Yace amamahum riyahun nasri shaharan zawabilhum tazillu laha wa ulu. Sai ce biyumnihim, wannan shine mahallin shahid din, biyumnihim nazalna fi amanin. Sai ce wa zillin la tadawiluhu zululu. Nan da ya gama yaban sahabban Annabi, ya zo ce godiya ga Allah, bihamdillah abda'u ma aqulu, da godiya ga Allah nake fara, ala amin alaina la tazulu, kan wata ni'ima da Allah ya mana wanda ba ta gushewa, ala khairu wala salatu rabbi, akan mafi alherin halitta ne shine Annabi Muhammadu, salatin Allah na ke tabbata, shafi'ul khalqi, wanda yake a shafi'ul khalqi, mai ceton halitta ne, izhalat hubulu, a lokacin da musiba ta faɗo. Ka san mai zuhudi ya ce wa haulul Hashir a azamu kullu amri iza du'iya ibn adam li hisabi. Yace wa ashabin lahu wal alu turran, da sahabban Annabi gaba ɗayan su, saboda a ka'ida kullu as-sahabatu kulluhum udulun, sahabbai gaba ɗayan su adalai ne. Sai ce wa ashabin lahu wal ali turran, kaf ɗin su ba tare da an ware wasu ba, la nufariqu baina ahadin min rusul. Biharul judi, Annabi teku ne na kyauta, gairuhum duhulu, su kuma ƙananan tekuna ne sahabbai. Rijalullahi ansarur rasul, su sahabban Annabi mazajen Allah ne, mataimaka manzon Allah ne, kamar yadda Allah ya faɗa ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Sai ya ce huwa dirgamu summa humu shubulu, Annabi babban zaki ne, su kuma sahabbai ƙananan zakuna ne. Hum kada uru usal kufri qada, sahabban nan sun yanke kai kafirai yankewa kan manzon Allah, kan taimakon addinin, bi asyafin ta'ulu lahanu sulu, da wasu takuba wanda yake wucewa ga yama jini na wuce, sihamun murhifatun nafizatun tu'ayyiduhum tatun kuyulu, ga masuka wanda ƙarƙashin su kuma ga dawakai suna taimakon su, amma wa hum riyahun nasr shaharan zawabilhum tazulla ulu. Anan sai ce biyumnihim nazalna fi amani, da sahabban nan ne muka shiga cikin aminci, ba dan su ba da mun kafirta, kamar yadda ya faɗa shi ma a cikin bidiyon sai ke cewa ba dan sahabban nan ba da ba musulmi ba ne mu. Amma yau mutumin nan saboda ya an so kwangila duk ya manta da wa'annan maganganun da yake yi. Na manta ban ɗauki wannan mic ɗin ba, sani ko magana ya fita ba. Duk ya manta da maganganun da yake yi da wai wa'annan sahabban. Yace biyumnihim nazalna fi amalin wa zillin la tadawiluhu zululu. Da wa'innan sahabban duyumnihim, da wato ainihin amincin su ne da kuma baiwansu da abubuwa da nasarar su ne ya sa muka samu kanmu cikin aminci cikin addinin, wa zillin la tadawiluhu zululu, baya da zaka yi kawo inuwansu da inuwanmu. In ka koma baya ya ce rijalillahi ansar rasulu, su ne mazajen Allah kuma mataimaka manza, huwa dirgamu summa humu shibulu. Abin mamaki, ka zo ka ce wayannan mutanen ka zo ɗaya bayan ɗaya ka rushe shi kuma Allah ya bakka. Ku gaya mishi wannan maganar da ya yi a baya mai matsayinta da kuma wanda ya zo yanzu. Kuma wannan gashi ita ce aqidan Dan Fodiyo tun daga fan karkan littafin bihamdillah abda'u ma aqulu alani amin alaina la tazulu, sannan ala khairul wara salawatu rabbi shafi'il khalqi ishalat hubulu wa ashabil lahu wal ali durran biharul judi ghairuhum duhulu rijalullahi ansar rasuluhu wadir gama summuhum shubulu. Sai ce hum kada ura usal kufri kadan bi asyafin ta'ulu lahanu sulu. Wannan duka yabo ne ga sahabban Annabi kakab ɗinsu. Ya gaya mana aƙidar Ɗan Fodiyo ba akan aƙidar sahabbai ba ne. Ga wanda na kawo a nan baya, na kawo gashi cikin wannan littafin. Ka zo ka kawo mana maganganun banza. Muna jira mu ga ziliyan da za ka yi ka guje. Billahi magana ya ƙare. Allah ya shirye da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka